A baya mun ce branding ba logo ba ne, to mene ne branding? Inda branding logo ne, da duk wani business ɗin da ke da logo mai kyau ya fi duk wani business wanda ke cikin competition da shi ci gaba. Amma dai kuma muna ganin akasin haka. Branding shi ne tunanin da ke ginuwa a zukatan mutane game da business ɗinka, abin da mutane suke tsammani game da business ɗinka, tunanin da suke yi game da business ɗinka da kuma abin da suke tunanin za su samu idan suka yi mu'amala da kai. Branding shi ne abin da mutane suke faɗi game da business ɗinka a bayanka idan ba ka nan. Branding shi ne yanda mutane suke ji bayan sun yi mu'amalan kasuwanci da kai. Shi logo kawai symbol ne, alama ne, amma brand shi ne ma'anan da ke haɗe da wannan alaman, shi ne meaning ɗin da ke haɗe da wannan symbol. Bayan mutane sun gama mu'amala ko sun yi harka da kai, idan suna son su ba da labarinka ko suna son su yi recommending ɗinka zuwa wasu mutane, brand ɗinka shi ne suke faɗin musu, ba logo ɗinka ba. Yawanci idan mutane suka ji Mercedes, abin da ke fara zuwa ransu shi ne balance, luxury da sauransu. Idan mutane suka ji Rolls Royce, suna jin misali prestige, class. So wa'innan ma'anonin shi ne brand ɗin, ba kawai mujarradin logo ɗin ba. Idan misali akwai restaurants guda biyu wa'inda suke saida abinci, restaurant guda ɗaya yana da logo mai kyau sosai, ɗayan restaurant ɗin kuma misali logo ɗin shi bai da kyau sosai. Shi restaurant mai logo ɗin mai kyau ya kasance abincin da suke badawa kawai normal casual abinci ne, ba wani mai daɗi ba ne sosai ba, kuma service ɗinsu ba irin top notch service ba ne sosai ba. Sai kuma ɗayan restaurant ɗin wanda logo ɗinsu bai da kyau sosai, idan ka shiga restaurant ɗin za a baka abinci mai daɗi sosai, kuma ƙila ma abincin ko yana da tsada ko yana da sauƙi, doesn't really matter. Ya dai kasance abincin na da daɗi kuma service ɗinsu yana da kyau. Kana zama za a kawo maka menu, ƙila a ɗan fara serving ɗinka wani starter, ƙila a ɗan fara manager ɗin ya zo ko wani ko waiter ɗin ya fara zuwa table ɗinka ya yi addressing ɗinka da kyau misali da sauransu. Irin suna da kalan wannan customer experience ɗin mai kyau. So experience ɗin da ka samu bayan ka bar wannan restaurant ɗin shi ne brand ɗinka. Kuma ko an tambaye ka wanne ne za ka koma gobe, kai ma ka san amsan da ke ranka. So wannan abin shi ne brand, ba logo ɗinka ba. To yawanci ‘yan kasuwa nan ne suke samun matsala, suna tunanin muna buƙatar sabon logo, muna buƙatar a ƙara caccanza mana colours ɗinmu, a yi kaza, a canza mana fonts da sauransu. Amma babban matsalar shi ne kwastomomi ba su fahimci mene ne asalin abin da suke ƙoƙarin su yi communicating da brand ɗin. Saƙon da suke ƙoƙarin turawa ta business ɗinsu ba a fahimtar shi. Service ɗinsu babu tabbas a cikin shi. Yau su ba da service mai kyau, gobe a ba da service anyhow. Kuma mutane ba su riga sun gama gina amintuwa da wannan business ɗin a zukata. To duk wa'innan abubuwan da na ambata yanzu matsalolin branding ne, ba matsalolin logo ba. Shi logo kawai abin da mutane suke gani ne. Brand shi ne abin da suka yadda suka ƙudurta a zukatansu. Idan mutane ba su yadda da business ɗinka ba, sabon logo ba zai canza wannan ba. Idan mutane ba su gane ko ba su fahimci fa'idan da kake ƙoƙarin bayarwa ta hanyar business ɗinka ba, logo ba zai gyara wannan matsalan ba. Idan babu customer experience mai kyau, to logo ba zai gyara wannan ba. Abun kuma da ya sa shi ne saboda branding ba abu ba ne wanda kai kake haɗawa ba. Branding abu ne wanda mutane suke ƙudurtawa ko kuma suke ginawa a zukatansu game da kai. Ana iya gyara wannan, amma dai kuma ba ta hanyar logo ba ne. Shi wannan aiki ne ake tuƙuru a kan shi. Branding shi ne abin da yake cikin tunanin mutane.